Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Fetta, wallafar Ziyabo, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Shukura, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda mama ke cewa, haba ya Sule, daga dawowarsa ai a bari ya huta. Wani hutu kuma? Kamar wanda ya tafiyar mota, ai ko tafiyar mota ce, ya ci a ce yanzu ya huta. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ganin yana neman mayar da abun rigima, ta ɗauki waya ta kira Suraj. Zaune yake a falonsa yana kallon news a NTA. Ya so zuwa asibiti gurin Anty Laurat, bai samu zuwa ba. Gajiya bata bar sa ba. A can Lagos kullum cikin aiki yake, baya samun wani hutu. Kiran mahaifiyarsa ya shigo, ya yi receiving. "Suraj, ka zo sashi na, ina son ganin ka." "To mama na," ya faɗa cike da ladabi. Ta kashe ta dubi Kawu Sule ta ce, "Yana zuwa." Dariya ya saki ya ce, "Yawwa, ko kefa, ai gara a yi a wuce wurin." Murmushi kawai ta yi a zuciyarta tana addu'a mafi alkhairi. Ganin Kawu Sule hakimce kan kujera ya ɗaure fuska, ya zauna kujerar kusa da mahaifiyarsa, ya gaishe shi murya ciki-ciki, yana washe haƙora ya amsa, yana mishi ya hanya, ya amsa a daƙile. "Mamana, da fatan lafiya ta sa kike nema na?" Murmushi ta ce, "Kawunka ke son magana da kai." Ya ƙara haɗe rai. Kawu Sule na washe baki ya ce, "Maganar aurenka da Karima, a tsayar da magana a saka rana. Na ga sau ɗaya muka haɗu da ita, a bari mu ƙara fahimtar juna mana." "Wane fahimtar juna, Suraj? Abu duka na gida ne kuma na dangi. Kaga daga kai har Karima duka ni ne mahaifinku. Zan samu sauran 'yan uwana a saka ranar nan da sati 2 a yi auren." "What? A sa?" Ya faɗa a tsawace. Kallon da Hajiya Tumba ta jefa masa yasa ya haɗiye sauran maganar da ya yi niyyar yi. Ya aka yi, ko bai maka ba ne? Na lura kamar baka son haɗin nan. Hajiya Tumba ta yi saurin cewa ba baya so ba ne, abin ne ya zo masa a bazata. To, zai ba da sadaki 50,000, yanzu zai bayar don na je musu da shi. Hajiya Tumba kanta sai da gabanta ya faɗi jin a ba da sadaki yanzu. Ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwarta, ta ce babu kuɗi a hannunmu yanzu. Ta ce babu kuɗi a hannunmu yanzu. Gobe za a aiko, ina jiran ku, ni zan koma sai da safe. Ya miƙe ya fice. Suraj sai faman haɗa haƙora yake, ransa ya matuƙar ɓaci. Ya so mahaifiyarsa ta bar shi ya faɗawa Kawu Sule bai shirya aure ba. Shi ne za a masa auren nan da sati 2, kuma auren dole ba zai yiwu ba. Hannunsa ta riƙo ta ce, "Kada ka tada hankalinka Suraj, addu'a ita za ka riƙe, ita ce makamin mumini. Insha Allah komai zai zo da sauƙi." Kai kawai ya iya ɗaga mata, gaba ɗaya ransa a jagule yake, yana jin dama bai dawo ba. ‘Yan kunne masu kyau kala biyu Aliya ta siyo ma Fetta cikin kuɗin da Hajiya Tumba ta bata. Dawowarta kasuwa kenan ta kira ta ta bata. Da hannu biyu ta karɓa tana murna ta yi mata godiya. Ta ce, "Umma, ina fatan ba da kuɗin da aka bani kika siyo ba." Aliya ta yi murmushi ta ce, "A'a, na gani ne ‘yan kunnenki duk sun koɗe, shi ne na siyo miki." "Allah ya saka da alkhairi, Umma." "Amin," ta ce. "Iya cikin bacci na ji kamar ana harbin bindiga," cewar Fetta. Ashe ke ma kin ji? Wallahi 'yan fashi suka shiga nan har sun kashe mutum biyu. So nake na shiga na yi musu gaisuwa da jaje. Allah ya ji kansu, ya tona asirin su waye, ta faɗa zuciyarta a raunane. Ranar da aka kashe mahaifinta na dawo mata a kai. Amin, mutanen nan ba su da imani, ka kwashe dukiyar mutane kuma ka ɗauki ransa. Malam Bala da ke gefe yana jin su ya ce, rashin tausayi ne da neman kuɗi ke saka su. Da yawa talauci ke jawowa, idan baka da tawakkali sai ka faɗa wannan mummunar hanyar. Da gwamnati za ta samar wa matasa aiki da sana'a da an rage sace-sace da fashi da makami. Haka ne, Allah ya sa mu dace, amin.
Ta tuni ta tashi ta shige ɗaki ta buɗe babin kuka na tunawa da mahaifinta da rashin sanin makomarta. Tana da yaƙinin a nan za ta tabbata tare da su Aliya har ranar komawarta ga mahaliccinta. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da ita. Ƙarfe 11:30 ya yi shirin zuwa asibiti gurin Anti Laurat, sai da ya fara biyawa wurin mahaifiyarsa ta masa fatan alkhairi da dawowa lafiya. Da mota ɗaya ya fita, bai sha wahalar gane ɗakin da take ba. Hajiya ta gaya masa ward ɗin da take da lambar ɗakin. Ya tausaya ma halin da ya tarar da ita. Ɗaki ne su kusan 10 a ciki, ya yi datti, wari da zarnin fitsari na tashi. Abincin da ya kamata a ce kullum asibitin da ya kamata a ce kullum a tsaftace yake, da ƙyar ya iya zama kan kujerar da ke ɗakin. Allah ya yi shi mutum mai ƙyanƙyami da son tsafta. Hannunsa ya sa yana ɗan toshe hanci, ya gaishe ta tare da tambayar ta ya jiki, cike da farin cikin ganinsa ta amsa da sauƙi. Ba ɓata lokaci ya buƙaci a sallame ta, aka sallame ta, ya ɗauke ta tare da yaranta su biyar masu jinyarta, ya mayar da su asibitin Standard, ɗakin mutum ɗaya aka kai ta. Da komai comfortable, ya biya kuɗin komai da komai, ya tafi da musu alkhairi, ya tafi da musu alƙawarin zai dawo gobe. Anti Laurat na ta godiya, ta kira Hajiya Tumba ta yi mata godiya da addu'a Allah ya bar zumunci. Yaran Anti Laurat kuwa kowace ji take ina ma Suraj ya zama miji a gare ta. Kawu Sule ya dinga matsawa Hajiya Tumba da kira kan sadaki, don dole ba da son ranta ba ta bawa direba ya kai, ya amshe yana washe baki. Cikin gida ya samu Yalwa tana tatar kunu, ya ce ga sadakin yarki 50,000. Sarki ta cin tai ta rabka guda. Ayyirri, Allah na gode maka, ‘'yata ta yi goshi, sai a saka rana ba tare da ɗaukar lokaci ba. Sati 2 na ce. Yawwa, haka ya dace. Dama na daɗe ina mata tariya. Kuma a irin dukiya ta Suraj ai bai ci a ce ta je da kayan ɗaki ba ko don zumunci. Haka ne, amma ko yaya ne mu ƙoƙarta mu kai ta da wani abu gudun gori. Gaskiya ne, Allah dai ya nuna mana ranar auren. Amin. Ta shiga rawa da juyi. Kawu Sule da ya je wa sauran 'yan uwa da batu sun yi murna a fili, but da yawa cikin zukatansu tsantsan baƙin ciki da hassada ta mamaye su. Kowa ya sayi wa kwaɗayin auren Siraj. Anti Jummai da labari ya zo mata wata ashariya ta danna. Aminiyarta ta ce, kin tsaya sanya gashi an miki tsakiyar da ba rana. Ko yanzu ba su ci bulus ba wallahi. Me ya rage? Yau fa saura sati 2 a ɗaura auren. Ai wallahi ko ranar ɗaurin auren ne sai an fasa. Rashin cikakkiyar hujja ya sa tuni ban sa auren ya lalace ba, amma ina nan ina haɗa hujjoji. Ƙwaƙƙwara ɗaya nake nema. Ki dai tashi tsaye, arziki muna kallo ya wuce mu. Kwantar da hankalinki aminiyata. Idan kin ga hankalina ya kwanta, auren nan da Bilkisu aka yi, an yi an gama. To Allah ya sa. Amin. Anti Jummai na ta faman jijjiga kai tana kaɗa ƙafa da cije baki. Karima ta tattara ta koma gidansu, mahaifiyarta ta shiga aikin gyaranta. Duk wani gyara da ta san ana yi wa ‘ya mace idan za ta yi aure, shi take mata. Kullum sai ta mulke mata jiki da dilka, ta hana ta fita gaba ɗaya, a cewar ta kada ta sha rana. Tafasar 'ya'yan bagaruwa ta sauke ta ƙwala kiran Karima. Daga ɗaki ta amsa, ki zo ki ɗauki ruwan bagaruwan nan ki zauna a ciki. Ta amsa da to tana fitowa. Kamar an jefo Anti Jummai ta faɗo gidan tana jifan su da matsiyacin kallo. Ta kalli ruwan bagaruwa ta ce, duk gyaran da za a mata ba za a taɓa maido da budurci ba dai. An gama kwararwa a titi, za a kai mishi ragowar wani. A kufule Yalwa ta ce, ke Jummai, rashin mutuncinki ya fara isata. Dan kin bani shekaru ba shi zai sa ki zo gidana kina min yadda kika ga dama ba. A lalle Yalwa, wuyanki ya isa yanka. Ni kike faɗawa haka? An gaya miki tunda ke baki san mutunci ba, zan shayar da ke mamaki. Daga nan gidan Hajiya Tumba zani da sanar mata duk irin iskancin da yarki ta daɗe tana yi. Dariya ta yi ta ce, wace hujja gare ki? Ba ki da dai hoto. Ba ki da dai hotonta da wani, balle ya zama shaida. Anti Jummai ta san hakan ne. Anti Jummai ta san hakan ne, ko ta faɗa wa Hajiya Tumba ba lallai ta yadda ba. Ta kwafa ta fita. A zuciyarta tana tunanin ina za ta samu hujja. Umma, ni fa ina tsoron ta je ta haɗa wani ƙullin. Karima ta faɗa da damuwa ɗauke a fuskarta.
Kwantar da hankalinki, ba abin da za ta yi barazana, ba abin da za ta iya yi, barazana ce, ni ma ai a tafin hannuna take. Natsuwa ta ji ta saukan mata, ta ɗauki robar ruwan bagaruwar tana nufar ban ɗaki da ita. Suraj kwanansa 3 ya koma Lagos. Baya son ko kaɗan ana masa maganar auren Karima. Hajiya Tumba kullum addu'a take, idan ba alkhairi ba ne Allah ya sa ya lalace. Burinta Suraj ya auri yarinya mai nutsuwa, hankali da tarbiyya, mai asali, mai kyau, wacce zai samu nutsuwa daga gare ta. Kawu Sule da 'yan uwan Yalwa kaɗai ke ta shirin aure. Hajiya Tumba ba wani shiri take yi ba. Ko 'yan uwanta bata sanarwa da zancen auren ba. Suraj ma bata ƙara tuntuɓarsa da maganar ba, ko ta ce ya dawo. Gashi sauran kwana 5 a ɗaura aure. Aliya ta fito tana yafa mayafi, ko ba a faɗa maka ba daga shigar da ta yi za ka san unguwa za ta. Fetta, yi sauri ki fito, su Ruƙayya su Rakiya na can na jira na. Da sauri ta fito tana gyara ɗaurinta. Iye, gaskiya kin yi kyau, nan gaba ba ƙaramar budurwa za a yi ba. Motoci sai sun ringa layi bakin gidan nan. Dariya ta yi ta sa hannu tana rufe fuskarta. Sarkin kunya, mu tafi. Napep suka tara ya kai su unguwar su Aliya Ƙoƙi. Ƙanwata ce ta haihu, haihuwar fari, a gidansu ake taron suna. ‘Yan uwa duk sun haɗu, a bakin ƙofa suka haɗu da Mu'azzam, ɗan mijin yayarta, yana cikin mota. Ga dukkan alamu kawo su yayi yana jiran su. Fitowa ya daga motar ya duka ya gaishe da Aliya. Ta amsa ta ce, "Mu'azzam, kana gari?" "A'a anti, jiya na shigo." "Allah sarki, ya karatun?" "Alhamdulillah, mun kusa gamawa." "To, Allah ya taimaka." "Amin." Ya kai dubansa ga Fetta ya ce, "Anti, ina kika samo yarinya mai kyau haka?" "'Yata ce." Yana sosa ƙeya ya ce, "Ina kamu, da fatan za a bani." Dariya ta yi ta ce, "An baka, godiya nake, kada a juya mun baya fa, ga ka ga ta ai." Fetta da ta fuskanci zancen su kunya ta kama ta, ta saka hannu ta rufe fuska. "Yarinya mai kunya ce," ya faɗi. Aliya ta yi dariya ta ce, "Haka take da kunya, bari mu shiga ciki." Suka shige. Mu'azzam ya bi bayan Fetta da kallo, shi har zuciyarsa da gaske yake. Yarinyar ta tafi da imaninsa, bai taɓa ganin mai kyawunta ba. Duk da kasancewarta ƙarama tana da hankali. Fatan shi da addu'a shi ta amince da shi nan gaba. A gidan suna duk wanda ya ga Fetta sai ya tanka kyawunta da tambayar Aliya wace ce. Ganin bakin mutane ya yi waya ta kai ta ƙuryar ɗakin mahaifiyarsu ta ce ta zauna a nan. Fetta tana mamakin wannan kyau nata da mutane ke faɗi. Ta san tana da kyau, amma bata ganin shi kamar yadda mutane ke faɗa. Ba su bar gidan ba sai ana gab da magarib. A gajiye Aliya ta koma gida, ta sha hidima. Fetta ba ta tare da wata gajiya tunda wuri ɗaya ta zauna. Kiran gaggawa da aka yi ma Suraj ana neman sa a Kano ya sa yaronsa Sabir ya mishi booking flight. Ba ɓata lokaci aka samu harka ta kuɗi ya biyo jirgi zuwa Kano. Ko Hajiya Tumba bata san da zuwansa ba, sai ganinsa ta yi, ta yi murnar ganinsa, ya zauna suna tattauna abin da ya shafe su na kasuwancinsa. Karima kwanakin nan kullum da zazzaɓi take kwana. Da safiya ta waye ya sauka. Bata sanar wa kowa ba don a ganinta ba wani ciwo ba ne. Yau kam har safiya ta waye zazzaɓin bai barta ba. Tana kwance amai ya taso mata, ta fito waje tana sheƙawa. A ruɗe Yalwa ta fito tana tambayar ta lafiya. "Zazzaɓi ke damuna kwana 2, sai yau na tashi da amai." Hannunta ta kama ta duba tafin hannun, ta gwale idanunta ta buɗe tana kallon ciki. Sakinta ta ta rabka salati ta ce, "Ciki? Yanzu wani cikin kika kuma yi, Karima? Ba kin ce min kin tuba ba, kin daina ba?" Gaban ta yayi mummunan faɗuwa ta ce, "Wallahi na daina Umma, yau wata 2 ban yi mu'amala da ɗa namiji ba." Na ƙarshen da kika yi ciki ya shiga. Shin cikin waye ma?" Tana share hawaye, tana share ƙwalla ta ce, "Bashir, tsinannen shege, Allah ya haɗa shi da masifa. Zama bai kama mu ba, tashi ki ɗauko mayafinki mu je a zubar da shi." Hijabi ta ɗauka suka fita, suka shiga napep zuwa wata ƙaramar asibiti. Likitan da ta saba musu aiki suka samu. "Wai ke Karima, me yasa ba kya jin magana? Ba Ba za ki daina neman maza ba ko ki yi za ki yi, ai sai ki nemi abin kariya daga ɗaukar ciki. Sau nawa za a zubar miki da ciki? Ki yi haƙuri anti, daga wannan ba zan ƙara ba. Komai ya zo ƙarshe, ba za a iya zubar miki da ciki ba, dan an ta zubar miki wannan karan za ki iya rasa ranki, ko ki rasa mahaifa, ko ki kamu da ciwon yoyon fitsari. Karima wani sabon kuka ta fashe da shi. Yalwa Salati ta rafsa tana faɗin, shikenan kin tona mana asiri, kin goga mana tsiya, mun ga samu mun ga rashi. Ai sai ki tashi mu tafi, kayan kunya ne dai za mu sha shi. Har suka isa gida tana zuba mata ruwan masifa. Da kawu Sule ya ji zancen kusan mutuwar tsaye, zagi da duka ba irin wanda bai mata ba, har kusan tsine mata yi. Bakinta ya sumtuma yana ja yana jini saboda duka, ya ce, ɗan gidan uban waye ya yi miki cikin? Bashir na gidan Alhaji Hamisu, tashi mu je don ubansa sai ya aure ki. Ya tasa ta gaba, a hanya sai zagin ta yake yi. Shegiyar yarinya mai kashin tsiya, arziki na kiran mu, kin kore shi. Ya haure ta da ƙafa sai da ta kusan faɗuwa. Bashir suka tarar zaune tsakar gidansu yana danna waya. Kai ne shaiɗanin da kai mata ciki? To ga ta na kawo maka ita ka aura. Miƙewa ya ce, Malam daga ina? Wace ce ‘yar taka? Kai ɗan duniya, Karima ce baka sani ba? Ni gaskiya ban san ta ba. Ka je can ka nemi wanda ya yi ma ‘yarka ciki. Bashir, ni ce Karima baka sani ba? Ki dalla malama, kika ƙara kiran sunana zan zubar miki da haƙora. Kin ga halin samarin zamani ko? Ya ɗauka miki ciki ya nuna bai san ki ba. Ya juya kan Bashir, kotu za ta raba ni da kai. Dariya ya ce, ina jiran sammaci, babu uban da ya isa ya sa ni amsan cikin da ba nawa ba. Haka kace ko mu zuba ni da kai. Ya hankaɗa ta ya ce, wuce mu tafi. Amma Bashir an yi tsinanne, yanzu cewa yayi ba cikinsa ba ne. Yalwa ta faɗi fuska ba annuri. Baki ga rashin mutuncin da ya mana ba, cewa yayi shi bai ma santa ba. Ta dungure kan Karima ta ce, mai ƙaton kai kamar katako. Kin ga abin da kika ja mana. Ai sai ki zauna ki raini cikin da babu uba. Ni na cire hannuna a al'amuranki. Ni baƙin ciki na ta kore mana arziki da muke fatan samu. Ka san wannan yaron? Ka san wani yaron da kashin tsiya ake haihuwarsa? To Karima na da shi. Tabbas na yadda. Kin cuce mu Karima. Ya sa ƙafa ya haure ta, ya wuce cikin ɗaki. Karima kuka ta fashe da shi na takaicin irin iyayen da Allah ya bata. Su ba ma cikin da ta yi suke ma baƙin ciki ba. Fasa aurenta da Suraj wanda suke tunanin za su samu wani abu. Haushi da tsanar rayuwar da take ciki ta ji. Labarin ya bi maƙwabta Karima ta yi ciki. Yaran maƙwabta sun shigo wurin su Binta suka ji ana rikicin, suka kwasa suka je suka kai wa iyayensu. Gidan Anti Jummai da Kawu Sule babu nisa, gida huɗu ya raba su. Aminiyar ce ta shigo wacce gidan ta shine na uku a layin. Albishirinki Aminiya, goro fari tas, Karima ta yi abin da ta saba. Kina nufin ciki? Ta faɗa tana zaro ido. Ƙwarai kuwa, yanzu haka magana ta bi unguwa. Miƙewa ta yi, ta yi juyi ta ce, kai Allah na gode maka, burina ya cika, ai sai a yi auren mu gani. Ai baki ji daɗin da ya same ni ba. Da labarin ya zo min wallahi labarin nan ya fi min komai daɗi. Ji nake kamar an sa ni a aljanna. Gyalenta da takalmi ta zura, bata zarce ko ina ba sai gidan Hajiya Tumba. Suna zaune falo ita da Suraj, su Fina na gefe suna jifo baki a hirar tasu. Anti Jummai ta shigo tana hawaye, suka shiga gaishe ta, babu wanda ta amsa gaisuwarsa sai faman jan majina take. Lafiya dai Jummai? Cewar Hajiya. Ina fa lafiya, Karima ta janyo mana abin kunya da ba a sa da bata Karima ta janyo mana abin kunya da ɓata suna a gari. Hasbunallahu. Me ta yi? Ciki ta ƙunsa. Me ta yi? Ciki ta ƙunsa. Suraj a razane ya ce, what? Ciki? Karima? Hajiya Tumba kasa cewa komai ta yi sai jikinta da yake tsuma. Wallahi ciki ɗan nan, ta faɗa tana ƙara sautin kuka. Cap! Allah ya taimake tab! Allah ya taimaki yaya bai jawo wa kansa ba. Dama daga ganin idonta sai ta yi shaiɗanci, cewar Su'ad. Shine ake so ƙaƙaba mishi. Allah Allah ya kuɓutar da shi, Fira ta faɗa tana taɓe baki. Suraj ya ƙara tsorata da al'amuran mata. Kallon salihan mace yake wa Karima. Lallai tsoron Allah a zuciya yake ba a fuska ba. Da yawa 'yan matan yanzu sun lalata rayuwarsu. Ya tsani zina. Ya tsani.